Yayin da Yesu ke zaune a ƙasar Yahudawa tare da almajiransa, mabiyansa sun yi wa mutane baftisma. A lokacin nan, Yohanna Mai Bada Bautar Ruwa yana kuma yi wa mutane baftisma a Enon kusa da Salim. Akwai ruwa mai yawa a can kuma mutane sun zo wurin Yahaya don a yi musu baftisma. Wannan ya kasance kafin a saka Yahaya a cikin kurkuku. Wani rikici ya taso tsakanin almajiran Yahaya da wani Yahudi game da tsarkakewa.
Bayan wannan, almajiran Yahaya sun zo wurinsa suka ce,
Malami, wanda ya kasance tare da kai kafin dukkan mutane suna zuwa gare shi. Amma Yohanna Mai Bada Bautar Ruwa a girgiza. Ya sana fili wanda shi ne da wanda Yesu ne. Ni ba Kiristi ba ne, ni ne wanda aka aiko kafin shi. Yahaya ya kwatanta kansa da abokin amarya. Amaryar tana Bilonga angon, amma abokin da ya tsaya ya saurari muryar angon yana cike da babban farin ciki. Wannan farin ciki nawa ne kuma yanzu ya cika. Ya kamata ya karu amma ya kamata in ragu.
Hello Christian.